Arziki rigar ƙaya. Hikayar Abu Muhammad Kasala, kashi na ɗaya. Sarkin Bagadaza kuma sarkin Musulunci, Halifa Haruna Rashid na zaune kan karagar mulki ya harɗe, fadawa kuwa sun kewaye shi ana tsakiyar fadanci. Sai ga wani saurayin bawa ya shigo riƙe da wata hula da masu mulki ke sanyawa. Ita wannan hula ana kiranta kambin sarauta. Wannan kambi da bawa ya shigo da shi an ƙera shi da jan zinari, aka yi masa ado da lu'ulu'u da jauhari da dukkan duwatsu masu daraja. Amma ba a rufe saman shi ba. Wannan kambi babu tamkarsa a wannan zamani. Kambi ne da kuɗi ba zai iya saye ba. Bawa ya faɗi gaban sarki ya yi gaisuwa, sa'an nan ya ce, "Ya sarkin musulunci, uwar gida Zubaida ce ta aiko ni gare ka da wannan kambi da tasa aka ƙera mata. Gashi an kammala ƙera shi, ta nemi jauharin da za a liƙe saman shi, ta kasa samun wanda ya yi daidai a cikin taskarta. Duk wanda aka gwada sai a ga ya yi ƙarami." Sarki ya dubi barori ya ce, "A tafi a dubo irin jauharin da Zubaidatu ke buƙata." Barori suka zabura da hanzari suka tafi. Can jimawa sai ga su sun dawo, suka ce wa sarki, "Allah ya taimake ka. Mun duba taskar sarki duka, amma ba a samu jauharin da ya yi daidai da wannan hula ba." Halifa ya fusata ya ce, "Ta yaya sarki kamata wanda ya mallaki sarakunan duniya duka, ɗan ƙanƙanin abu kamar wannan ya gagare ni mallaka? Kai canku, ku tafi cikin kasuwanni ku binciki dillalai da tajirai da fataki. Maza ku nemo wa uwar gida abin buƙatarta." Burori suka fantsama cikin kasuwannin Bagadaza suna cigiya, har Allah ya gajishe su ba su samu jauhari mai girman da suke buƙata ba. Suka dawo gaban sarki suka ce, "Ya sarkin musulunci, wannan abu ya wuyata ga tajiran wannan birni da fataken da ke shigowa. Amma an ba mu labari cewa ba za a samu wannan jauhari gun kowa ba sai wurin wani attajiri ɗaya da ke zaune a birnin Basra mai suna Abu Muhammad Kasala." Yayin da Halifa ya ji wannan zance, sai ya umarci wazirinsa mai suna Ja'faru Albarmaki da ya rubuta takarda zuwa ga hakimin Basra Muhammad Alzubaidi, ya faɗa masa cewa maza maza a zo masa da tajiri Abu Muhammad Kasala zuwa Bagadaza. Nan take waziri Ja'faru ya ɗauki takarda da alƙalami ya rubuta saƙon sarki zuwa ga hakimin Basra. Ya buga hatimi kan takardar ya naɗe ta. Ya danƙawa Masarur Asiyafi, babban haunin sarki, wanda shi kuma nan take ya yi shiri tare da 'yan rakiya suka tashi sai birnin Basra. Hakimin Basra ya tarye su da murna, ya shirya musu gara suka sharba. Bayan sun huta sai Masarur ya ce wa hakimin Basra, "To ba fa zama muka zo yi ba." Ya zaro takarda ya karanta wa hakimi saƙon sarkin musulunci. Hakimin Basra ya ce, "Na ji na karɓa." Nan take ya shirya wata tawaga ya haɗa su da Masarur suka nufi gidan tajiri Abu Muhammad Kasala. Da isar su gidan sai suka ƙwanƙwasa ƙofa. Wani bawa ya buɗe ƙyaure ya leƙo. Masarur ya ce masa, "Je ka wurin ubangidanka ka faɗa masa cewa shugaban muminai na neman sa zuwa Bagadaza." Bawa ya koma cikin gida. Jim kaɗan sai ga tajiri ya fito. Ko da ya ga Masarur tare da tawagar hakimin Basra, sai ya faɗi ya yi gaisuwa. Sa'an nan ya ce, "Na ji na kuma karɓa kiran sarkin musulunci. Amma ba ku shigo daga ciki ba, ku ɗan sha ko ruwa ku kurɓa kafin na kimtsa mu tafi." Masarur ya ce, "Ai ba dama, sata lahira, halifa na can na jiran mu. Don haka babu buƙatar ɓata lokaci. Maza shirya mu tafi kafin ran halifa ya ɓaci." Tajiri ya ce, "To bari na shirya yanzu mu tafi. Amma ku shigo daga ciki ku zauna, kun san an ce shirin zaune ya fi na tsaye. Idan na shirya kuma na samu ɗan guzurin da zan kai wa halifa, domin zuwa da wuri ya fi zuwa da wuri." Ya yi ta lallashin su dai har suka yarda suka shiga cikin gidan. Da kutsa kansu cikin turakar farko ta gidan, sai suka ga an daje duka bangayen nan da labulayen alhalinai wanda aka yi wa cin baki da ɗanyen jan zinari, aka ƙawata su da duwatsu masu ƙyalƙyali da ɗaukar ido. Abu Muhammad ya umarci ɗaya daga cikin bayansa da ya kai Masarur bayi ya yi wanka, ya fitar da ƙurar tafiya daga jikinsa. Bawa ya yi wa Masarur jagora har zuwa ɗakin wanka. Masarur ya ga ɗakin wankan da bai taɓa ganin irinsa ba. Bangayen ɗakin da raɓensa duk na duwatsu ne masu darajar gaske, waɗanda aka cakuɗa da zinariya da azurfa. Ruwan wankan kuma an gauraya su da ruwan wardi. Bayi suka himmatu wajen yi wa Masarur da 'yan rakiyarsa hidima yayin da suke wanka. Da suka gama wanka, aka ba su tufafi na alfarma waɗanda aka yi wa ado da kumfar zinari yayin saƙa su. Bayan Masarur da 'yan rakiyarsa sun kimtsa, sai suka nufi inda Abu Muhammad Kasala ke jiransu. Suka tarar da shi zaune bisa wani dandamali da aka yi cikin turakarsa. A saman wannan dandamali aka girke wata katuwar kujera mai kama da gado.
Wadda aka shimfiɗa wa katifu, aka lulluɓe katifun da zannuwan alharini. A saman wannan kujera mai gidan yake zaune. Bangon da aka jingina kujerar kuma an lulluɓe shi da labulen hatsaya da alharini da aka saƙa su tare da zinariya, aka kuma lilliƙa masa duwatsun jauharai masu launi daban-daban. Sa'ad da Masarur ya shigo cikin turakar, sai Abu Muhammad ya sauko daga kan kujera ya tarye shi da fara'a, ya sake yi masa maraba. Ya ja shi suka koma kan kujerar suka zauna wuri guda, sauran mutane kuma suka zauna kan kujerun da ke cikin turakar. Daga nan mai gida ya yi umarni da a fito da abinci da abin sha. Nan da nan bayi da kuyangi suka yi ta jido akusan abinci da gorunan abin sha suna girkewa a gaban bakin nan. Masarur ya saki baki yana tu'ajjibin kyawun akusa da aka kawo musu abinci a ciki. Su dai ba daga itace aka sassaƙa su ba, ba kuma da dutse aka yi su ba. To, ko ƙashi aka yi su? Oho, ya ce a ransa, na rantse da Allah ban taɓa ganin akusa masu kyau kamar waɗannan ba, waɗanda babu irin su ko da a fadar halifa. Kowane akushi da irin abincin da ke cikinsa, wani an zuba soyayyen nama, a wani kuma an zuba dafaffe, a wani akushin kuma an zuba farar shinkafa da zuma, wani kuma gurasa ce da miya. Aka dai girke musu abinci iri daban-daban, suka fara ci suna taɗi, suna annashuwa. Ba su farga ba har dare ya ƙwace musu. Da za su koma masauki, Abu Muhammad ya ba kowannensu dinari 5,000. Washe gari kuma ya ƙara yi musu kamar yadda ya yi musu jiya. Ya tabbatar da su tufafi na alfarma masu launin kore da ruwan zinari. Ya himmatu ga yi musu hidima. Da Masarur ya ga suna shirin shantakewa, sai ya ce wa Abu Muhammad, ya kamata ka shirya mu tafi, kada halifa ya ga mun daɗe, ransa ya ɓaci. Abu Muhammad Kasala ya amsa masa da cewa, ya shugabana, yi haƙuri dai ka jinkirta mini zuwa gobe, na gama duk shirin da nake yi sai mu tafi. Don haka suka sake kwana ɗaya. Da gari ya waye, Abu Muhammad ya sa bayi suka shirya masa wata alfadararsa da yake hawa. Sirdin da aka ɗaura wa alfadarar da sauran kayan da aka shirya ta da su duka an yi su ne daga zinariya da azurfa da lu'ulu'u, sai ɗaukar ido suke yi cikin rana. Masrur ya dubi alfadarar nan ya ce cikin ransa, zan yi mamaki idan har halifa bai tuhumi Abu Muhammad yadda ya yi wannan arziki ba, idan ya je masa da tarin dukiya haka. Daga nan suka yi sallama da Alzubaidi, suka fita daga Basara suka fuskanci Bagadaza. A kwana a tashi ba tare da sun tsaya ko ina ba, har Allah ya kai su birnin Bagadaza, gidan aminci. Insha Allahu za mu ci gaba a kashi na biyu.